Duk yadda za ki yi, ki tabbatar yarinyar nan maganin nan ya shafi jikinta.
Na ce ma ka zuba ido, su da kansu za su haƙura su janye.
Ba ca kika yi an dawo da kayan nan ba?
Eh mana.
To kin gani, duk yadda za a yi a samu a shafa a jikin kayan. In ya so sai a ɗauka sai a mayar.
Kin manta alƙawarin da muka yi ni da ke? Ni har yanzu ina kan wannan.
Shin da akwai kuwa abin da zai iya sawa mu rabu da shi?
Babu shi, kuma bana fatan hakan insha Allah.
Ni na riga na ɗauki alƙawarin akan duk abin da zaki faɗa a kaina ba zai sa na rabu da ke.
Ai ba maganar rabuwa tsakanin har abada.
Ke da bakin ki kika ce mai juna akan alƙawari akan haka.
Idan na rasa ka, zan rayu ne amma a mace.
Duk abin da zai faru, ko da zaki faɗi cewa ba kya sona, kin faɗa iya baki, amma a zahiri ba haka ba ne.
Ai ko da na furta kalmar rabuwa da kai, iya fatan baki ne, ba har cikin zuciyata ba.
To ni har yanzu ina kan wannan layi.
Haidar, ko da ni da kai tare aka haife mu, ka cire ni a cikin zuciyarka. Saboda zan iya jure komai, amma ba zan iya jure abin da ya wuce minti 10 baya ba.
Kuma sannan mun dawo muku da kayan da kuka dawo mana da shi.
Yanzu na ga kiran daga gidan sama Baruka ta ce ta haƙura da aurensa da kanta.
Ba ya ce shi ɗan iska ba ne? Ai yaron nan insha Allah sai ya ga hau a rayuwarsa.
Na rantse da Allah kaɗan ma ka gani. Wallahi kaɗan ka gani, domin kai mallakina ne, babu wata ƴa mace da ta isa ta aure ka wallahi in dai ina raye.
Sai yanzu na san ka haifi wallahi. Ɗa ne kai na halar tunda ka faranta min. Magana aure babu, Allah ma albarka.
Wallahi da zan ga yarinyar nan da ta zo ta faɗa, wallahi wallahi da na har kyauta zan mata.
Ba za ka taɓa zama mijina ba, na fasa aurenka. Ba za ka taɓa zama mijina ba, na fasa aurenka. Sannan kuma abin da ka mun ka je Allah kai ma ya ba.
Daga wannan lokacin na rantsi da Allah sai kin gwammace, wallahi sai na kin daina samun salama a duniya. Ba ke ba samun salama a duniya.
Wai me yake faruwa ne ka kira ni?
Za ka ga na tura maka da list ɗin waɗanda nake buƙata. Iya wannan list ɗin kaɗai su muka yadda mu gani a wajen bikin.
To idan abin da take faɗa ba gaskiya ba ne, wannan fa.
Ni kan rabu, rabo kan rabu. Da fara kalaman so kika furta min, sai na ji komai da komai naukin sauya min. Sai na ji san kya a rai ta makara an sarka min.
Baruka, duk bayanin da zan miki kin kasa fahimta ta. A wannan rayuwar yanzu ta wuce duk abin da kike zato. Babu abin da ba a iya haɗawa kuma babu abin da ba a iya yi. Amma idan kina kokonto akan haka, bari mu nuna miki wani abu yanzu.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su.
To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.